Yanzu 'ya'yanka nawa?
11.
To ku duba. Sannan kuma yau ai ba gadin masarar ka zo ba.
Haka yake.
To me ka zo yi nan kuma?
Na zo sana'a ne na famfo, aikin plumbing.
Shi plumbing yake yi, ƙwararre ne. To yana da sana'a ko babu?
Yana da shi.
To.
Amma akwai sanadi.
Eh to.
Domin ainihin tarihi na da farko dama ni ina da iyayena ne waɗanda Allah ya ƙaddari cewa su irin 'yan gargajiya ɗin nan ne.
Eh, makaɗa.
Suna yawon Suna yawon makaɗa.
Makaɗa ne da
Makaɗa. Duk wani biki da za a yi da ni ake zuwa. Kai da Malam Sa'idu marigayi, Allah ya yafe mishi, Allah ya ji ƙanshi. Kuna ce mun ka ajiye gangan nan a can ka zo a ƙofar gidan shi nan. Za ka ce mun babu kyau. Amma muna gaya maka babu kyau ba wai a kan kar kama iyayenka rashin biyayya ba ne. Wannan aikin da kake ba kyau. Ka dawo ka je ka koyi sana'an hannu ko itace ko wani abu dai wanda ko tura wheelbarrow ko tonon rijiya, duk kun gaya mun wannan magana. Har yau kuma da shi nake amfani. Na yi wannan duk wanda kuka gaya mun ɗin.
Eh, ka yi me?
Na yi tonon rijiya, na yi saran itace, na tura wheelbarrow, na tuƙa mota zuwa Kwatano, na yi kabu-kabu a Abuja da mota, na tura wheelbarrow a Abuja, na kuma ja tifan a Abuja ɗin. Saboda dai maganan da kuka bani na shawarwarin cewa kar ka ɗauki kayan wani, ka iya bakin ƙoƙarin ka, ka kare mutuncin kanka. Kuma ina kai akai haka, kuma gashi ina ɗora wa'annan yaran akai duk irin aikin da zan yi ko da na kashi ne nakan gaya musu su je su yi shi komai munin shi, kuma ku ne sanadi.
Ba komai muninsa ba. Ai mai kyau ne.
Yawwa.
Ai baka taɓa ce su ɗau kayan wani ba.
Haka yake.
To wannan ba mummuna ba ne. Kyakkyawa kake sa su.
Haka yake.
To yanzu ga shi da akwai mai gidanka Inyamuri, wa sunansa?
Ambur.
Ambur.
Haka yake.
To ka zauna wajen Ambur kana tuƙa masa mota.
Haka yake.
Yana gudun me zai raba ka da shi saboda amanarka.
Haka yake.
An yi haka?
Na zauna da Alhaji Mai Talama.
Ka zauna da Alhaji Mai Talama, shi ma ka tuƙi ne?
Na ga Matsaloli na mai tuƙi na gona da kanshi kafin ya zo na je na same shi, na ga abubuwan da ke tafiya, na ce mishi to gaskiya ni zaman ba zai yiwu ba, gara in je in yi aiki na. Ya za ka yi? Na ce zan yi tafiya ne, akwai auren 'yar uwata, don na yi ƙarya a gurin.
Ayya.
Saboda in guduwa abubuwan da ke faruwa a gurin. Shine sai na tambaya Alhaji Mai Talama, ce masa to yaushe za ka dawo? Ya tambaye ni yaushe za ka dawo, ce zan yi sati 2. Sai ya ce min to me ya faru? Na ce ni na so ne inda wata matsala zaman mu da mu yi da kai, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, ka yafe mun. Sai ya ce mun kai, ya yi shiru, ya ce shi ma to in yafe mishi, domin yanzu bai da tabbas in ya kira matan shi daga cikin gida za ta iya samun shi a nan. Domin ni ma to yaushe zan dawo? Na ce mishi sai sati 2. Sai ya ce to ga kuɗin guzuri. Sai na kama hanya zan tafi. Sai ya ce to kai baka yafe mun ba. Na ce to ni me kamun? Ya ce a'a, mun zauna tare da kai, wataƙila ka ɓata mun rai. Ya ce to na yafe maka, na yafe maka. To bayan an yi sati 2 bai ganni ba, sai aka tambayi mutanen wanda suke zuwa gona, aka ce mishi to ina Shu'aibu ne bai dawo ba ne? Sai suka ce dama bai je ko ina ba, amma yana tura wheelbarrow. To abin da ya gaya mutanen sai ya ce ya fi kusan abin da yake yi. To ba na manta da wannan abun har yanzu. Shi kuma wannan Inyamuri bayan mun rabu, duk sallah in muna da hidima yakan kira ni bani shinkafa da sauransu, saboda mun rabu lafiya da shi. To saboda haka ni ba
Kuma da kana yi matuƙi har wajen Enugu.
Har Enugu ina kai shi Onitsha. To.
To kun ga wannan iya kiɗa a gurinsa. Ko ba ka, ko ba ka?
Haka ne sosai kuwa, za a yi biki ana kiran mu mu je mu yi kiɗa ko a mahauta da sauransu. To ni wannan sanadiyan maganar da kuke gamun ba kyau, kuma kafin a tsaya a hakan kuma na ga illar abun. Domin mun taɓa zuwa can, kaga na tafi Cameroon, na tafi Mambila, duk akan kiɗan nan muna yawon zage. To amma a gidan da aka zo mu je za mu kwana wani gida a waje aka bar mu muka kwana. Mutumin ya ce a'a, shi ba a masa haka, ba a masa haka. Haka muka kwana a waje, da safe zai tafi kasuwa wurin fawa, ya zo ya ba matan shi kuɗi akan ta ba mu mu tafi mu yi gaba. Shi yanzu shi baya buƙatan irin waɗannan al'adun.
To.
To ya na ƙarin ilimi
Yana da mahimmanci in yi wannan hirar da shi ko babu? Ya zo ya shi yanda muka zo muka yi masa wa'azi ne ɗan lokaci kaɗan. Ya zo ya zauna, ku ji irin sana'o'in da ya yi. Sai mutum ya zama ga lafiya, ga hankali, ga komai. An ce ba a maraya sai rago.
Haka yake.
To ka duba ga 'ya'yanka guda nawa?
Guda 11.
11. Kuma duk ba wanda ya bari ba sana'a.
Har su ma wani sa'in muna zuwa da 'yan matan ma.
Ka gani ko? Kuma Sai ya je kwana a daji da bindigarsa.
Aikin famfon.
Ga shi nan shi mun gona.
Abun nan sai kai wajen wata nawa kana mu?
Gaskiya ya kai wurin wata 5 zuwa 6.
Ya, kana bi na bashi?
Babu ko sisi, sai dai alherin da aka ƙara mun ma aikin nan.
To shi kenan.
Yawwa.
To gaskiya na ji daɗin samun ka.
Su ma wayannan ka gansu nan, su ma sun kwana a gurin har su uku. Da wannan da wannan akwai ran da ban da lafiya su suka kwana a gurin. Suka zo ana ce musu kai za ku je ku kwanta a wannan gurin, na ce musu a'a. Mu muna da malamai wanda da safe sun gaya mana cewa Allah shi yake kaddaran kuma ba abin da zai samu ku, kar ku yarda zuciyanku ta karya akan wani ya zo ya sa maka wani abu, akwai wani abu da zai same ka in ba Allah ba. Haka suka tsaya da ƙarfin gwiwansu kuma.
To alhamdulillahi.
Yawwa.
Yanzu ku nawa ne a nan? Na son zan wuce ganin wani aikin.
Ga mu nan dai mun kai kusan.